Ban san lokacin da ka fito ba. Ashe kana nan zaune.
Wallahi ai ina da test ne yau ƙarfe 9. Shi yasa na fito da wuri. Na leƙa ɗakin ina kana bacci.
Ke? Yau ba tare za mu fita ba kenan.
Gaskiya yau ba zan iya jiran ka ba saboda ka san shirin kafe yana ɗaukar lokaci. Kawai zan bi su Firdausu ne su ajiye ni.
To shi kenan.
Kina ji? Idan kuka sauke ta a makaranta, ki shiga ki gaya malamin su cewa abin da yasa bata zo makaranta ba jiya ciwon kai ta yi. Kin ji ko?
To.
Yawwa.
Kana wata mama? Ya kan naki ya warke?
Eh.
Kuma an tashi lafiya.
Lafiya kalau Ahmad.
Ni ma yau ai zan bi su Firdausu ne.
To shikenan, tunda tare za ku tafi ma, tunda kai babba ne, idan kuka je sai ka shiga ka gaya wa ankul din nasu cewa bata ji daɗi ba shi yasa bata zo jiya ba.
Shikenan insha Allah.
To, ni dai yunwa nake ji, ni niyya ya biyo ni.
Allah ya sa dai a rage mana.
Firdausu. Sa ki ce ni mara kunya za ki ce wani Allah ya sa a rage, waye zai cinye wannan kayan abincin?
A'a.
Lallai yarinyar nan.
Ai ina ga watakila dan ta ga irin yadda mahaifiyarta take da cin abinci ne shi sanya take faɗin wannan zance.
Au ka ce kai ta ba ta dama ma kenan.
Saboda ke fa na sayi shi a kamfanin Dangote dan kada abinci ya yanke a gidan nan.
Ni din.
Eh mana.
Ta san dai dan waɗanda ka siya ba dan ni ba. Wayannan tawaga?
Alhamdulillah. Hajiya. Da mu za mu fita.
To.
In ji dai baki manta ba kin faɗa wa mai girki abin da za ta dafa mu ko?
Ai ba zan taɓa manta abincin da mijina zai ci ba. Nakan haddace duk abin da ka san kana so, inda ka san ina haddace karatu.
Kai, ka tafi mana ka tsaya kana tono da wuri.
Shi kenan Alhaji, na shirya dama.
Mu je.
Da lafiya.
To, sai
Allah ya ba da sa'a. Rabi! Rabi! Da Allah in na fita yanzu, ki shiga duka ɗakunan nan ki gyaggyara su, kin ji ko? Kuma ina son ki daka sakwara. Ita zaki ta Alhaji yake so. Ki tabbatar kin daka ta yi danƙo, kin ji ko?
Ba komai Hajiya, ai ba wahala, zan iya.
A'a Rabi, na san dakan sakwara akwai wahala. Sai kin daure, da ina nan ne ma da sai in taya ki. Ai na san ki da ƙoƙari, ba ki da ganda, shi sa nake son ki. Yawa, je ki ci gaba. Kullum haka gidana yake. Da safe kowa ya watse ya nashi waje, mai makaranta ya tafi, mai ofis ya tafi. Da rana Surayya da Firdausi sukan dawo tare. Wani lokacin Mujahid ya riga su dawa, wani lokacin kuma shi ma sai da yammacin likis. Alhaji da Baba Ƙarami sukan dawo can yamma. Haka gidan zai kasance cikin hira da annishuwa kafin kuma gari ya waye kowa ya kama gabansa. Ba mu da lokacin hutu sai kaman weekend, Asabar da Lahadi shine muke samu mu ɗan zauna mu huta. To kin ji yadda gidana yake.
Ai, gidan 'yan boko kenan. Gidan ma'aikata da 'yan boko. Wannan tsarin naku ya yi daidai. Hajiya.
Ina burgewa a nan. Ai ni jira nake yi kawai lokacin ritaya ta ya zo, in yi ritaya in zauna in samu in kula da mijina da 'ya'yana.
Da kike kaɗai ta gidan mijin naki ba? Ni da nake tare da mata har su biyu. Kin ga ban da wani gata wanda ya wuce aiki na.
Gaskiya ne.
Hajiya, bari in koma ofis ɗina.
To.
Ya Mujahid, ai ban san kana ciki ba, ka bani tsoro.
Zo ki zauna mu yi fira. Kin san na dawo da wuri ne saboda ki. Na san in jama'a suka dawo baki da lokaci na.
A'a, Hajiya ce ta sa ni aiki. Kuma ita ce in gama kafin Alhaji ya dawo. Kuma ni bana so na ɓata mata rai.
Ban gane ba, kina nufin kice baki da lokaci na kenan ko me? Eh?
Ba haka ba ne ba.
Kuna manta da matsayina a cikin gidan nan. Ni ba komai bace face 'yar aiki, 'yar ƙauye. Kuma
Kin ga dan Allah tsaya Rabi. Ke fa yar uwar mu ce. Aikin nan fa bayi kike yi ba fa. Na ganin ido ne idan Hajiya ba ta nan ba abin da kike yi. Su Firdausi da su Sarai ba sa taya ki ne?
Ba haka ba ne, ka gani ina da aiki a gabana.
To mu je in taya ki.
Kai kuma a zo a tarar da kai kana na kicin kana kicin. Dan Allah ka rufa min asiri.
Babu ruwanki a ciki. In ta dawo ki ce ni ya saki ki yau. Mu je mu je mu je.
Salamu alaikum.
Tsaya. Ya za ki zo ki dakume da hannun ki duk manja?
Kuma na fa siɗe.
In ji waye gashi nan da suka taso daga kan abinci.
Kin ga kaya masu tsada za ki ɓata mata ko mu je in wanke miki.
Firdausi.
Na'am.
Allah sa shi ki kawo min abinci kin ji ko? Yunwa nake ji maza maza.
Plate nawa?
Plate tukunya gaba ɗaya za ki juyo min mara kunya. Da plate nawa nake ci? Ku da kuke zama a gida ma kuna cinye abincin ba a ce muku plate nawa ba sai ni yanzu da a wuni so nawa nake ci.
Salamu alaikum.
Ah, alaikum salam. Alhaji Ƙarami sanda zuwa.
Shi kina ɗaki. Dan na zagaye gidan nan ina neman ki na rasa inda kike.
Yaushe ka shigo?
Allah ya shigowa ta kenan. Na dudduba ta waje ban ganki ba na ce to kila kina ɗaki. Ah, na ji falo ya gauraye da ƙamshin abinci. Ina fatan dai ya sauka baya kan wuta.
Ya sauka.
Ki? To ki kawo min ɗaki. Dan na gaji da ya ba zan iya zama a falo ba.
To bari ina zuwa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ga abincin.
Rabi. Amma dai kin san na fi kowa son girkin ki a cikin gidan nan ko? Kuma na fi kowa son ki.
Ka daina min magana so Alhaji Ƙarami.
Rabi faɗa wa zuciyata. Dan ita take tunkuɗo kalaman son ki a bakina. Ba zan iya hana zuciyata furta kalaman su a kanki ba. Mace mai hankali, natsuwa, riƙon amana da kyautatawa ita ce abar ba mace mai burgewa ko ɗagawa ko iya sa kaya ba.
Ni ba komai bace Alhaji Ƙarami. Ina so ka taimake ni ka janye wannan maganar da kake yi. Don ba na son abin da zai sa na rasa aikina.
Da ni da ke duka mutane ne matsayin mu ɗaya. Wannan alaƙar ta isa ta haɗa soyayya ta da ke.
Ka fi ƙarfi na Alhaji Ƙarami.
Rabi.
Na riga ki wallahi na riga ki. Ai mana tatsuniyar ta gizo.
Ba wani. Ba na jin zan iya tatsuniyar nan yau Firdausi.
Umma ce fa ta ce ba a yi mu.
Wai haka ne da gaske ne?
Haka ne,
Amma ta 'yar gudilla za a yi ba ta gizo da ƙoƙi ba.
Wallahi ni dai ba za a yi min ta 'yar gudilla ba. Ni dai ta gizo.
To ku yi shiru. Ga ta nan, ga ta nan ku. Ta zo mu ji ta. Kurin kuskan kan ɓera.
Rabi.
Na'am.
Je ki ki yanka mana albasa kar mu daren girki da Allah bari in ƙarasa wanke wanken. Ki yi sauri ki yanka. Rabia, ya lafiya? Rabi, me ya same ki?
Tun jiya cikina yake karta mun, shi ne nake jin amai.
Har da gudawa?
A'a, ya amai ne kawai.
Kon Allah. To Allah ya sauke. Yanzu abin da za a ki bar aikin ni zan ƙarasa. Ki je ki kwanta ki huta, in na gama sai mu tafi asibiti ko? Je ki maza, je ki kwanta ki huta.
To bari in shiga cikin yi sosai na yi wanka.
To ki je ki wanka, in na gama abin da nake yi sai mu tafi asibiti ko? Allah ya sauke, taho taho ki je ki wanka.
Wannan shine result ɗin da muka yi bincikenta.
Likita. To likita, menene yake damunta? Doctor, wa abin da nake gani a takardar nan shine da gaske?
Gaskiya Hajiya, ba zan ɓoye miki komai ba. Abin da kika gani kika karanta to shine sakamakon binciken da muka yi mata.
Rabi. Haba Rabi. Ta wani ido zan kalli iyayenki Rabi? Ta wani ido zan kalle su? Ki sani Rabi, ke amana ce a waje na. Na ɗau alƙawarurruka da yawa a gaban iyayenki kafin suka yadda suka bani ke. Na baki tarbiyya yadda ya kamata. Na sa ido akan duk wani motsin ki Rabi. Na hana ki kula kowa. Yadda nake kula da tarbiyyar ki Rabi da duk wani motsin ki. Ko ya ta Firdausu da na haifa a ciki ba na kula da motsinta haka. Me yasa kika mun haka Rabi? Kin bata kyawun alaƙar da ke tsakanina da iyayenki. Ina so ki gaya min. Wa kika bari ya ɓata miki rayuwa? Gaya min waye miki ciki?
Ki haƙuri Hajiya, ba laifina ba ne ba.
Na ji ba laifinki ba ne. Amma ina so ki gaya min waye ya miki ciki. Domin rashin faɗa min ɗin ya fi laifin da kika aikata muni da zafi a zuciyata. Waye miki ciki? Ki gaya min waye miki ciki. In Ba haka ba raina da naki gaba ɗaya za su ɓaci yanzu nan.
Alhaji.
Eh? Wani alhajin kike nufi?
Alhaji.
Kina nufin alhajin gidan nan?
Alhajin gidan nan.
Alhaji baban su Firdausu da Surayya?
Ki haƙuri Rabi'atu, komai na duniya da jaraba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayo ni duniya, me na aikata, kunci na rayuwa, menene yasa?
Wai me ke faruwa ne? Me ke damun ki ne? Ki faɗa mu abin da ke faruwa, Hajiya.
Ko kuma me yake damun ka ba? Domin kai za a tambaya me yake damun ka, domin na lura cewa ka samu ciwon hauka.
What? Kamar na ji kina nema ki ce ina da ciwon hauka, Hajiya. Did I hear you well?
Ban hana ka aure ba, Alhaji. Baka taɓa bujiro min da maganar aure na ce ban yadda ba. Kullum ina gaya maka cewa kai mijin mace huɗu ne. Nakan yi maka nasiha da gargaɗi a duk lokacin da zaka fita akan ka yi hankali da matan banza. Ashe ba matan banza ba ma, har na kirki kake ɓatawa. In har za ka iya ɓata Rabi, to ‘ya'yanka ba na cikinka ba su tsira ba, Alhaji.
Ni Rabi? Hajiya, wai wa ke neman shiga tsaka? Wa ya ga miki wannan ƙareren banza da nofi ne?
Ita ta gaya min.
Rabin?
Kwarai kuwa. Ita ta gaya min da bakinta a lokacin da na takura ta da sai ta gaya min waye ya mata ciki.
Rabin ce take da ciki?
Mace ce ita fa, kuma baliga. Kai ya kamata ka san cewa tun kafin ka yi tarayya da ita, ka san cewa idan ka yi hakan ɗin ciki zai iya shiga.
In Hajiya, ban fahimci abin da kike nufi ba har yanzu.
Haka kuma Rabi'u za ta yi maka ƙarya ba. Domin ba za ta tsallake dukkanin mutane ta zo kanka ta yi maka ƙazafi ba bayan tana kallon ka a matsayin mahaifinta. Kai mai raunin da ba ni da maganin shi, Alhaji. Ka hallaka min zuciyata. Ka yi awon gaba da dukkan wani farin ciki na da walwala.
Mairo, wallahi kaddara ce da ruɗin shaiɗan. Amma ba halina ba ne, Mairo. Wallahi ni kewa kamar yadda kika sani, ni mutumin kirki ne. Wallahi ruɗin shaiɗan ne, Hajiya. Allah kin ji na rantse miki. Kaddara ce kawai da kuma Allah ya kaddaro, amma san ba halina ba ne.
Dakata Alhaji, ka daina faɗin wannan. Dan me yasa idan mutum ya aikata laifinsa sai ya ce shedan ne? Bayan Allah Ubangiji mahaliccin sarki ya ce mu guje shi, mu guji ayyukansa. Baka da wata hujjar da zaka ƙara kanka, domin ka ƙi bin umarnin Allah. Ka rusa zuri'ar gidanka, Alhaji. Ka rusa zuri'ar gidanka da kanka. Fice min daga ɗaki. Na ce ka fice min daga ɗaki.
Hajiya Maryam, saboda irin zaman da muka yi da mahaifinki, ya zama babu wata alfarma da zaki nema a wajena ki rasa ta, ba zai yiwu ba. Sannan na san yarintarki har zuwa girmanki a ƙauyen nan babu wanda ike ya taɓa faɗan laifinki, na tabbata haƙiƙa kin samu tarbiyya ta gari. Hajiya Maryam. Malam Rabi'u har ya bar duniya Babu abin da zan nema a wurinsa in rasa, ko da shi kenan guda ɗaya zai bani, zai haƙuri shi ya bani. Ai ko ba zan manta da shi ba. Don haka Hajiya Maryam, na baki amanar Rabi, ki riƙe ta amana, ki mata tarbiyya kamar yadda kika sa zaki wa ‘'ya'yanki. Ba ni da wani haufi game da riƙon da zaki mata, ko ɗar a zuciyata.
Na gode malam.
Allah ya sa a gama lafiya. Allah ya miki albarka.
Alhaji, mun shirya za mu je ƙauyen su Rabi. Da ka san mun daɗe ba mu je ba, zan je mu gaisa da su kuma in musu godiya.
Gaskiya ne haka. To kada dai ƙoƙari amma don Allah.
Ba za mu kai yamma ba insha Allah, ba za mu dawo kafin magariba.
Rabi, dama tafiya zaki shine baki faɗa min ba.
Yaya Ahmad kenan, ni ma bata faɗa min ba ai.
Ni kwa na sani, da safe ne ni ma ta faɗa min.
To ke ba ƙawarta ba ce? Anti Rabi, yaushe za ki dawo?
Sarayya, ba zan daɗe ba, sati ɗaya zan yi in dawo.
Yaya Mujahid zai rinƙa bugo miki waya ki rinƙa yi min tatsuniya a cikin waya.
A'a, ba a wayar Mujahid za a yi miki ba, a wayata za a rinƙa yi miki tatsuniya.
To ai shi kenan.
Akwatin keke.
Yana ciki.
Yawwa, mu je ki ɗauki jakarki ko?
Don Allah Hajiya, kar ki gaya wa Abbana.
Haba Rabi, gafararsu nake nema. Yanzu idan ban gaya musu gaskiya ba, in kuma suka zo suka san gaskiyar ta wata hanyar fa, da wani ido zan dube su. Ba komai, ki haƙuri, insha Allahu komai zai zo ƙarshe da yardar Allah. Mu je ki ɗau jakarki.
Haƙuri Rabi'atu, komai na duniya da jaraba, komai yayi zafi kasa Allah lamarin kashi ne Rabi'atu. Wayo ni duniya.
A'a mai gida.
Wani tambaya nake so in miki, kuma dai ba tambaya ba ce. Wato, ni na rasa abin da ya sa Halima yanzu ba ki riƙe karatu. Da ku da na faɗa sau ɗaya shikenan.
Malam kenan, in banda abin ka malam, ai rayuwa yanzu ba kamar da take ba. Ba ka ganin komai ya tattaza, ai jiya ba yau ba ne.
Iyo, to kuma haka ne fa. Jiya ba yau ba ake cewa ko?
To kai kanka yanzu sai ka gani ba, sai ka zauna sai ka fi awa ɗaya kana tilawa, amma ba za ka wuce su kira 2 zuwa 3 ba.
Haka ne fa Halima. Na fahimce ki, jiya ba yau ba. Wa alaikum salam. A a a a a.
Sannu da zuwa ku, maraban ku, maraban ku. Hajiya, yau ke ce da kanki a gidan namu. Sannun ku da zuwa.
Sannun ku da zuwa.
Maraban ku.
Sannun ku da zuwa.
Ya na ganki haka?
Da ko musu tabarma maza.
To,
wanda ake ci a ba baƙo ruwa a sha labari.
Gaskiya ka.
Fara shimfiɗe su tukun. A'a, sannun ku da zuwa. Amma kun sha hanya. Allahu akbar. Allahu akbar.
Maraban ku da zuwa Hajiya. Maraban ku. A a. Malam riƙe min nan. Ka san murna nake da zuwa. A'a to.
Sannan ku da zuwa, sannan ku da zuwa. A'a, ikon Allah, ikon gaske.
Bismillah.
Yanzu kuke tafe? Allah sarki, sannan ku da zuwa. Maryama. Sannan zuwa. Zauna, zauna, ina yini? Ina gajiya. Ba a ba su ruwa ba ma kan. Eh, lafiya lau, ina gajiya, sannan ku da zuwa. Ba mu taɓa tsammanin zuwan ku ba. Mu a iya sanin mu bisa al'ada duk sanda za ku zo Rabi ta kan bugo mana waya. Ta gaya mana ga kunan tafe. Wannan karan sai muka gan ku katsa.
Hajiya, na gaya wa mutumiyar taki ba kuzari a jikinta tunda ta shigo, kasala ta kaman jikinta ba kwari, kuma bata tambayi ma kowa a gidan nan ba.
Halima, dole ki ga Rabi a cikin wannan halin. Ni ma dauriya ne har na iya magana a gaban ku.
A'a, dakata Hajiya. Kafin ki fara magana. Ina tsammanin dai Rabi ba saba muku tai ba, ko?
Rabi ba ta da laifi malam. Mun kasa riƙe alƙawari. Mun kasa riƙe amanar da kuka ba mu.
Hajiya, Allah dai ya sa lafiya.
Ba lafiya ba Halima. Rabi, wannan zuwan da muka yi, na zo muku da wani labari wanda ba za ku iya mantawa da shi ba.
Ki faɗi duk abin da ya faru Hajiya. Ni dai fata na kada dai a ce Rabi ce ta ɓata muku rai. Shi ne fargabata kurum.
Rabi ciki ne da ita malam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciki Hajiya?
Rabi da ciki? Garin yaya?
Abin yana da matuƙar rikitarwa malam. Amma ni na san cewa ba laifinta ba ne, fin ƙarfinta aka yi.
Har yanzu ban ji abin da na tambaya ba. Kuma ya za a fi ƙarfinta a yi mata wannan aiki? Har yanzu kuma waye yi wannan aikin?
Mijina ne malam.
Mijinki Hajiya? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Iya? Wallahu qadiran ala kulli shay. Ban taɓa jin wannan labarin ba Hajiya, wannan shine abu mafi mamaki, mafi ban ta'ajibi a cikin rayuwata wanda na taɓa ji.
Rabi amana ce malam a hannunmu. Ina na san cewa wannan al'amari zai kasance malam da.
Dakata, dakata Hajiya. Shi yasa na ce miki ƙaddara ce. Kowane bawa da irin jarrabar da Allah yake masa, kuma dan ya ci wannan jarrabawar. Mu tamu irin jarrabawa kenan da Allah ya mana, kuma muna fata Allah ya sa mu ci.
Ina neman wata alfarma a gurin ku malam.
Wace alfarma kuma Maryam?
Malam, ina so ku bani in koma da Rabi. Na yi muku alƙawarin duk duniya babu wanda zai san halin da ake ciki. Daga ni sai ku sai mijina sai kuma Allah da ya halicce mu.
Ni dama Maryam, ba zan so zamanta a nan ba. In har kin san da akwai inda za ki kai ta wanda za a samu rufin asiri, ki kai ta. Saboda mu a ƙauyen nan namu, akwai gutsurin tsoma, akwai kunji-kunji, akwai yaguna-guni. Za a zo a dinga surutu ana cewa ina ta samu juna biyu, bayan an san ba a yi mata aure ba. Tana wurinki a zaune. Ki kai ta Maryam. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya tsare gaba, Allah ya kiyaye gaba.
Insha Allah, Allah zai share hawayen da mu muka yi sanadiyar kuka zubar da shi.
Ki haƙuri, Rabi'atu, komai na duniya da jaraba. Komai yayi zafi kasa Allah lamarin kashi ne, Rabi'atu.
Za ki ci gaba da zama a nan. Ina so ki kula min da cikin nan da kyau. Kar ki ce za ki yi yunƙurin zubar da shi. Don haka na kawo ki nan ki zauna ki huta. Ko shara ban yadda ki ba. Insha Allah gobe zan kawo miki wacce za ta yi miki aiki. Ga ɗaki nan, ɗakin ki ne, a nan za ki zauna. Ki shiga ki duba duk abin da kika ga bai yi miki ba. Ki sanar da ni ko a waya ne. Insha Allah zan kawo miki da kaina.
Hajiya, ba zan iya zama a gidan nan ni kaɗai ba. Tsoro nake ji.
Na yau ne kaɗai za ki kwana ke kaɗai. Kamar yadda na gaya miki, gobe zan kawo miki wacce za ta ringa taya ki kwana. Amma ina son roƙe ki abu ɗaya Rabi. Don Allah kar ki gaya kowa inda kike.
Kuma ban yadda ki fita ko ƙofar gida ba. Shi yasa na ce duk abin da kike buƙata ki sanar da ni, zan kawo miki. Kin ji ko?
To Hajiya, zan bi dukkan umarninki. Ba zan saɓa miki ba in Allah ya yarda.
Shikenan, zan koma gida. Sai.
Ke Yawwa.
Sannu da zuwa.
Na yi ta kira a yi na ji shiru. Ke kadai ce a gidan?
Eh, ni kaɗai ce a gidan, ba kowa.
Gaskiya ne. Ai gidan ba kowa. Eh, ita Hajiya tana ofis kuma suna tare da Surayya, sai yamma za su dawo. Eh, shi kuma Ahmad kin ga yana rubuta jarabawa, shi ma sai kusan dare zai dawo. Ita kuma Firdausu wai ta je wajen ƙawarta. Mai ƙaramin Alhaji shi kuma kin san yana Abuja abinsa. To, ni barin jin huta ko?
To, a huta lafiya.
To, masha Allah. Yau, bari ya ki zo zo zo. Dakata Rabi, kar ki koma, matso. Zo ki ji Rabi. Gurin ki na zo dama. Kina ji?
Abba, me na yi?
Baki komai ba. Baki komai ba Rabi. Wallahi Rabi. Rabi. San ki nake tsakani da Allah.
Subhanallah.
Subhanallahi. Haba Rabi. Soyayya fa na ce ba ƙiyayya ba. Kike a kin ga. A kar ma ki wahal da kanki. Na kulle wannan ƙofar. Kamar yadda na gaya miki, nan da awa 5, nan da awa 5 babu wanda zai dawo gidan nan, saboda haka na kulle wannan ƙofar. Shi ma ainihin babban ɗin na kulle. Rabi, wallahi san ki nake.
Haba Abba, bai kamata in ji irin waɗannan maganganun daga bakinka ba. Na ɗauke ka a matsayin uba. Kuma ka sani, ni ban taɓa aikata irin wannan mummunan laifin da kake nufata da shi ba.
To ai ni ma, to bari ki ji. Ni a gurina ma wallahi ni har kin fi ƴaƴayen. Har kin fi ƴaƴan da na haifa Rabi. Wallahi tallahi Rabi ina son ki. Dan Allah dan Allah Rabi ki cece ni. Haba Rabi. Eh?
Don Allah Abba, ka rufa min asiri ka taimaki rayuwata.
Rabi. Ni ne za ki rufawa asiri ki taimaka, wallahi na miki alƙawarin babu wanda zai ji wannan magana daga ni sai ki. Rabi, tsaya dan Allah, kin ji? Tsaya dan Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rabi, dan gausi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rabi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai yanzu kika dawo kenan.
Sai yanzu.
Ikon Allah. Ina kika kai ta ne?
Ko za ka bi ta ne?
Wa ni? O'o. Kawai ni na tambaya ni wallahi. Wani ce ba? Maryam. Me yasa don Allah don Annabi? Maryam, ki taimaka min a zubar da cikin nan don Allah.
Wallahi duk duniya ba mutumin da ya isa ya zubar da wannan cikin, sai dai in Allah bai nufi cewa zai zo duniya da rai ba. Dole ne a haife shi, ya tashi a cikin gidanka, kuma ka yi masa yadda kake yi wa 'ya'yanka. Dole ne ka bar masa wasiya.
Haba Maryam. Maryam, ki tuna fa, muna fa da 'ya'ya, muna da zuri'a, ko so kike ki ɓata sunan zuri'a mu? Muna fa da 'ya'yan da muka haifa. Me kike tunanin zai faru idan 'ya'yanmu suka girma wani ya zo neman aurensu sannan ya biyo ta kan wannan labarin ya ce? Maryam, ya kike so a kalle mu do Allah do Annabi?
Alhamdulillah, na ji daɗin faɗa wannan maganar daga bakinka. Ka san cewa kana da zuri'a ka ɓata wata zuri'a? To bari ka jin gaya maka Alhaji. Wallahi sai ta haihu. In Allah ya yarda. Yadda ka yi wannan cikin sai an haife shi. Sai ya amsa sunan zuri'ar gidanka. Fita mun daga ɗaki. Ka fita na ce.
Umma, ban san dalilin da ya hana Rabi dawowa gidan nan ba. Bayan ki kika faɗi cewa sati ɗaya kawai za ta yi ta dawo.
Wallahi ni ma ban san me dalili ba, kuma ko an buga wayarta ma ba a samu.
Gaskiya Umma, ya kamata a je a duba ta. Tunda ta tafi ba wanda ya san wani hali take ciki. Kuma gaskiya ni in ba girkin ta na ci ba a gidan nan kwata-kwata ba daɗi nake ji. Wannan sarkin kwaɓar kullum kwaɓar ta ba daɗi take ba.
To me yasa kake ci? Kai dama ai in dai ba girkin Rabi ba girki ba ne ba. Na daɗe da gane inda ka dosa.
To ina na dosa, faɗa min.
Santa kake yi.
Ke.
Wallahi santa kake yi, Dadi, wallahi santa yake. Ka san ni ba a rufa-rufa da ni.
Ke sarkin zance ya ishe ki haka. Yaushe ya gaya miki cewa yana son Rabi?
Tambayar ta dai Umma.
Kai, zo mu tafi da Allah, kai in kuka fara wannan shirye ta ku ba ƙariya za ta yi ba. Sai mun dawo.
To a da lafiya Alhaji.
Allah ya sa.
Amma ka amanta da mutumiyata kankana.
Na rasa wanda zai rinƙa yi min tatsuniya. Anti Rabi ta tafi, Anti Firdausu ta tafi, ba daɗi.
To, sai ki samu wanda zai dinga tafiya da ke makaranta, sai ki je can ƙauye taitai miki tatsuniya.
To kiga kama mun hannun auta ram, maza ki je ki sata a mota, ga direba can tun ɗazu yana jiran ku. Fa auta Surayya, to maza. Allah ba da sa'a ko? Bye bye. Ayi karatu sosai ko?
A'a, ke Rabi, ina zaki?
Zan je gurin mai gadi zai siya mun goro.
A'a, ke da aka ce kai ki fita daga falo. Ko hantsi yake sha ai sai ki zagaya ba ka in siyo miki. Wani iri?
Gauta, in an samu gauta a haɗu da shi.
To Rabi.
Idanunki ciwo suke ne, Hajiya Maryam?
Me kika gani?
Gani ne sun ja.
Ciwo suke yi.
Kai, kin yi kuka Hajiya Maryam. Me ke damun ki dan Allah?
Babu komai. Kamar yadda kika faɗa ɗin dai idan ne suke yin ciwo.
Sai ki gaggauta zuwa asibitin idanu, daman idanun saura ne.
Ko kuma naki ne saura ba? Ai ni gwara nawa ma. Ke kan naki ai sun jima da tafiya. Wannan takardar fa.
Darakta na ya ce in kawo miki ki sa hannu.
Firdausi, ɗauke ta ku shiga ciki, zan yi magana da Hajiya.
Da.
Hajiya. Umma, gaskiya ba zan ɓoye miki ba, ina son Rabi. Kuma na shiga damuwa sanadiyar da ta tafi. Ta daɗe haka ba ta dawo ba. Hakan ya sa har na fara tunanin ko laifi ta yi kika mai da ita gida.
Kana son Rabi? Amma me yasa ka san kana son ta baka faɗa ba tun farko?
Umma, ni ai na zaci kun fahimce ni. Sabida a gabanki na sha nuna mata abubuwa wanda su ne alamun cewa ina son ta. To a tunanina waɗannan abubuwan da nake nuna mata a gabanki, ina tunanin ba sai an tambaye ni ba akan ina son ta ko ba na son ta.
To, jinkirin da kai dai ya sa ka rasa ta. Domin kuwa iyayenta ne suka buƙaci a kai ta za su aurar da ita. Yanzu haka zance da nake maka shirye-shiryen auren da ita suke koma an aurar da ita.
Aure kuma Umma? Haba Umma, ai bai kamata a aurar da Rabi a ƙauye ba. Ko ba ni ba Umma, ya kamata a ce an nemi mai ilimi ya aure ta. Kuma ni a gani na a aurar da Rabi a ƙauye ai kamar an maida ita baya ne. Tunda a nan ta girma, a nan ta tashi.
A to ya kake so in yi? Iyayenta sun buƙaci yarsu za su aurar da ita. Ka gani ba ni da abin da zan ce. Sun riga sun yi mata miji suka ce tun tana ƙarama. Na kuma ba su abinsu. Me na ku?
Amma Umma, an riga an yi auren ne?
Kai ban sani ba. Tunda dai Allah ya riga ya yi ba matarka bace baka haƙura mana. Wa alaikum salam malam, ina yini? Ya gida, ya iyali? A lafiya su kalau alhamdulillah. Wallahi malam, babban ɗana ne, baba ƙarami. Ƙwarai kuwa Malam Ahmad. Ashe duk tsawon lokacin nan da ake zaune yana son Rabi mu ba mu sani ba. To shine na fuskanci kaman zai iya biyo sawu tunda ya damu da ya ganta. To ni kuma nan na yi masa lauya cewa ai na kawo ta an aurar da ita. To shine nake so malam da Allah ko da zai biyo sawu, da Allah a sanar da shi cewa an mata aure kuma ma ba a nan ƙauyen aka aurar da ita ba. Yawwa, eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, to in aka gaya masa haka shi kenan. Ba komai malam, ai Rabi amana ce a hannunmu. Ka kwantar da hankalinka, insha Allahu babu wani abu. To na gode malam. A gayar min da Inna Halima. Na gode.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Halima!
Wa alaikum salam. Na'am malam.
Halima!
A'a, ya jin sallama nake tai baƙo muka yi dai malam.
Baƙo muka yi ba ƙaramin baƙo ba.
Ina yini gogo?
Suna can birni, suna jin daɗinsu sun sai yanzu itina da mu.
To ai dai ban gane shi ba malam.
A'a, ba ki gane wannan ba?
A to ka ga mutum ya yi
Alhaji ne fa, ba ki ga ƙaton kan ba?
Alhaji. He, ka ce yau na yi babban bako, ka ce mai gida ne bari in ɗauko maka sabuwar tabarma ina zuwa.
Ɗan wajen Maryam. Maza maza ɗauko tabarma.
Ai Maryama da kake gani, a nan gidan ta wasan ƙasa. Dan ba ta fiye zama ma a gidansu ba kamar yadda take zama a nan gidan, komai nata a nan gidan take yin shi.
Amma baba, tun da na shigo gidan nan ban ga Rabi ba. Ko an aike ta wani waje ne?
Allah sarki, ai Rabi tana can wani gidan daban, Alhaji Ƙarami.
Yanzu Abba, da gaske Rabi ta yi auren ne?
Lalle Rabi tana wani gidan. Lalle Rabi tana can.
Amma dai gaskiya Abba, bai kamata ba. Bai kamata a aure da Rabi a ƙauyen nan ba. Kuma sai da na faɗa ma Umma, ta fahimci me nake nufi, amma Umma ta bari aka aurar da Rabi. Gaskiya bai kamata ba.
Alhaji Ƙarami, sai haƙuri. Ya haƙuri kaje? Ya haƙuri.
Assalamu alaikum. Iko Allah. Yau har kin dawo da wuri kenan.
Wallahi, san da zuwa. Na dawo da wuri wallahi, ban ma jima da dawowa.
Dadi, sannun ku da zuwa.
Gaskiya amma aikin nan yana so ya fara miki yawa. Ba wai ina Rabi ta je ne, na ji an ce za ta yi aure. Da gaske ne?
To laifi ne mai shekaru kamar na Rabi dan ta yi aure ai ba laifi ba ne ko?
To amma dai gaskiya abin nan bai yi ba. Ko shawara ba ta yi da mu ba, ko ba komai ai mu ƴan uwanta ne, ya kamata ta sanar da mu.
Na biyu kenan.
Na biyu me? Ke ki shiga hankalinki ba.
Da walakin ai wannan maganar da kake yi.
Wato kwanaki kin ce Alhaji Ƙarami yana santa, yanzu kuma kin ce Mujahid, ko?
Ki rabu da ita, wallahi suna karya ki.
Da walakin ai wannan maganar da kake yi.
To ai laifinki ne. Yarinyar nan kin san cewa aure za ta yi, me yasa baki sanar da ni ba?
Ah, yaya wallahi ban san aure za ta yi ba. Inda na san aure za ta yi, ai da zan faɗa maka ku daidaita tsakaninku.
Wallahi Firdausi, ki shiga hankalinki a cikin gidan nan, idan ba haka ba zan yi maganin ki fa. Kin ji?
Kamar ya in shiga hankalina kawai daga wannan maganar?
Ke?
Sannu Rabi. Sannu kin ji. Sannu, ya haƙuri, sannu Rabi. Sannu, Allah ya raba lafiya, sannu. Sannu Rabi. Sannu kin ji. Sannu. Allah ya raba lafiya, ya haƙuri.
Hajiya ta kusa isa.
Ya haƙuri, Hajiya ta kusa isowa, kin ji? Ya haƙuri.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ha.
Sannu da zuwa Hajiya.
Tabawa, yaya aka yi baki mun waya tun da wuri ba?
Na'am.
Tun yaushe ta fara naƙudar?
Hajiya bata daɗe ba, sanda na muke waya sannan zaƙi na ga yana fitowa, shi ne na muke waya. Bata daɗe ba yanzu ne.
Ikon Allah. Sannu kin ji?
Sannu kin ji?
Sannu Rabi, ya haƙuri, ya haƙuri da wuri. Sannu. Allah ya raba lafiya.
Hajiya ca nake asibiti za mu tafi.
A'a, insha Allah a gida za ta haihu. Na yi wa likita waya, tana dab da zuwa insha Allah.
To, Allah ya ƙara, sannu kin ji?
Sannu kin ji Rabi?
Sannu. Sannu Rabi, daure ya haƙuri. Sannu, Allah ya raba lafiya.
Wa alaikum salam.
Amma alaikum salam.
Doctor, kin iso? Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa.
Ai haƙuri, na ɗan zo a makare.
Ba komai, ba komai, yanayin aiki ne.
Sannu. Sannu Rabi.
Akwai kayan aiki gaba ɗaya?
Kwarai kuwa, komai mun na tanada na ajiye.
Sannu. Sannu.
Salamu alaikum. A'a, na dawo.
Umma, ina kika je kika yi dariya?
Sarayya, wannan tambaya haka to daga ofis nake. Ya aka yi?
Umma, wani fim muke kallo mai daɗi.
A'a, eh lalle kuna shan kallo kam yayi kyau. A je a ci gaba da kallo ko? Sarayya ta. Alhaji, na so maka da albishir mai daɗi. Amma idan kana son ji, biyo ni sai in gaya maka.
Umman mahadani ne?
Na ruwana da kai, inda mai gidana nake.
Mun haɗe shi kenan. Ba ke kallo da Allah, matsalar Allah gaggaura miki mari.
Mari?
Ok, ba za ki mari ba kenan.
Me haka? Kai duk kai kake ji yaran nan na raina haka wallahi, duk kai kake jawo raini tsakaninka da su.
To na reni kuma. Reni na nawa? Ai ta riga ta rena ni ai Ahmad. Haba.
Ka rinka haƙuri malam.
Gani Maryam, wani albishirin kika zo min da shi? Ni na tabbatar wannan albishir ɗin naki ba na alkhairi ba ne sai dai sharri.
Saboda an daɗe tsakanina da ke babu wata magana ta alkhairi a zahiri, sai dai ko a baɗi.
To me yasa za ka faɗi haka? To wannan karan alkhairin ne, an samu ƙaruwa ne.
Ƙaruwa? Wace ƙaruwa kuma ta me?
Rabi ta haihu, ta haifi ɗanta namiji baka gan shi ba. Kaman ƙara aka tsaga tsakaninka da shi. Yanzu haka daga wajensu nake.
Ƙarya kike Rabi. Da yaushe aka yi haka, ina Rabin take? Haba Maryam, dan me zaki ɗauko wannan mummunan labari ki zo kina gaya mun Maryam?
Dan me yasa zaka kira wannan mummunan labari? Ka dai san cewa Rabi baliga ce ko? Kuma idan namiji da mace suka haɗu, me yasa ba za a samu ciki ba? In ku har za a samu ciki, to lalle ciki zai iya girma kuma za a iya haihuwarsa. Don haka yanzu yarinya ta haihu.
Haba Maryam. Dan me yasa ba a zubar da cikin nan ba? Ke kika ce min ta yi aure ba ne?
Dan me yasa zan zubar da ciki? Alhaji, in yi kisan kai kenan fa. Kaga laifi na haifi naka. Ni na yi kisan kai, kai kuma ka yi zina. To yarinya dai ta haihu, tana nan da ɗanta. Don haka duk abin da ka san kana yi min idan na haihu, ina buƙatar ita ma kai mata shi.
Haba Maryam. Gaskiya ba zan yi ba.
Sai ka yi Alhaji. Wallahi sai ka yi. Duk abin da ka san idan na haihu kana yi min, idan na haifi kamar yadda lokacin da na haifi Surayya ko Ahmad ka yi, to haka ita ma yanzu da Rabi ta haihu za ka yi, ɗanka ne ai ba na wani ba. Don haka daga kayan jariri abin da ya shafi kayan uwa komai sai ka yi shi idan kana son zaman lafiya.
Kar ki min haka Maryam. Kar ki min haka Maryam.
Dole ne in maka. Dole ne in maka domin ina son rage maka tarin zunubai ne. Don haka ya zama dole ka yi abin da na ce. Ga takarda. Duk abin da muke buƙata na kayan jariri da uwarsa yana cikin nan.
Ki riƙe takardarki.
Karɓi.
Ki riƙe takardarki.
Kana neman tonon asiri.
Ki riƙe takardarki. Ki min lissafin irin kuɗaɗen abubuwan da ake da buƙata sai in ba da sai ki je ki siyo.
Kin ga wannan? Ita za ki sa mishi ranar suna. Sai dai za ki yi haƙuri ba za a yi taro ba. Amma insha Allah za mu zo da Alhaji ya masa huɗuba kafin suna.
Ki haƙuri Hajiya. Ku gafarce ni na tuba.
Ba ki yi laifi ba Rabi. Ke da aka yi ma fyaɗe ko kaɗan ni ban ga laifinki ba.
Da kamata ya yi na kashe kaina kafin in aikata wannan abu. Bai kamata na saka ku a cikin ƙunci ba. Ina tsoron matsalar da wannan yaron zai ja muku a idon duniya.
Ai ko da kin kashe kanki, kin mutu kafira. Kaddara ce babu yadda za mu ba mu isa mu goge ta ba sai ta faru. Kuma ai ba laifinki ba ne. Ina matan nan take ne har yanzu bata gama abinci ba. In je go ai sai da abinci da wuri.
Rabi'atu komai na duniya da jaraba. Komai yayi zafi kasa Allah lamarin kashi ne.
Salamu alaikum.
Rabi'atu.
Sannu da zuwa Alhaji. Ya sannu da zuwa.
Sannu Rabi. Yaya yaron ƙalau? Gashi. Ba kai mata adalci ba Alhaji. Ko Ko dan baka san ciwon haihuwa ba. Sanadiyyarka ta sha wahala haihuwa. Bai kamata ka fita baka ce mata komai ba.
Sannu Rabi.
Shi kuma ɗan fa.
Allah shi raya.
Ba zai yi Maryamu. Tunda abin ya riga ya faru haka, wannan ƙaddara ce kuma mujarrabi ne. Saboda haka abin da nake ganin shawara a nan, yarinya ƙyale ta ta zauna in ta samu miji ta yi aure kawai.
Malam ɗan zaka duba. Kowa ya san cewa Rabi bata taɓa yin aure ba. Duk mutumin da zai aure ta, dole ne ya binciki ina ta samu ɗa. Idan kuma rufe-rufe za mu yi, to fa ka sani malam, muna da laifi har a wurin Allah, tunda mun san gaskiya kuma muka ɓoye wanda bai san ta ba. Kar ka damu malam, ni da mijina mun amince cewa babu wanda ya kamata ya auri Rabi idan ba shi ba. Dan Allah malam, kuma ni har a zuciyata har ga Allah zuciya ɗaya nake wannan magana. Malam hakan yayi maka?
Maryama, ban tura Rabi gidan nan ba don ta auri mijinki. Saboda haka wannan abun ba zai yiwu ba sam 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 sam.
Ba niyyarta kenan ba malam. Allah ne ya ƙadarta wannan al'amari zai faru a haka. Alhaji baka ce komai ba.
To ni me zan ce? Ai ni ban da ta cewa. Sai dai tunda Allah sa na zo nan har gida gabanku, ina roƙon don Allah don Annabi ina roƙon arzikin ku yafe min laifin da na aikata muku. Wallahi aikin shaiɗan ne. Hauci Allah shiga fita malam. A yafe min don Allah.
Ai tuntuna an yafe maka, amma albarkacin manyan Maryam. Saboda haka ka batta a wurinka, kai ma na tabbata kana ganin abin da baka so kuma kai haƙuri. Saboda haka dukkanmu dai abin nan dai namu ne gaba ɗaya mun zama ‘yan uwan juna sai dai haƙuri.
To mun gode malam. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Idan babu damuwa malam me zai hana a ɗaura auren nan gobe?
Gobe Maryama, bai yi kusa ba.
To me za mu jira malam? Ai gobe sai a turo komai. In ya so sai a gaya dukkan jama'a cewa abin ni za ta zauna amma sai a ɗaura auren a nan.
Maryam ina ma laifin sati guda. A gaya ‘yan uwanmu, ai muna da ‘yan uwa ba za mu yi musu titse ba ko? Ya kamata a ba da ɗan wannan ɗan tsakanin kwana 7 masu zuwa a gaggaya wa ‘yan uwa.
Kuma gaskiya ne haka. Shikenan malam mun gode.
Ai shi aure ba abin wasa ba ne.
Mun gode malam Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Allah ya saka da alkhairi. A daɗa ba wa mahaifiyarta haƙuri.
Ba komai.
Eh, a daɗa ba ta haƙuri.
Ai, in dai tun da dai mun gama da mahaifiyarta an gama komai.
To shikenan mun gode.
Ba komai.
Ki yi haƙuri Hajiya, gaskiya ba zan iya auren Dadi ba.
Ba daɗin ki ba ne. Ya daɗe da barin amsa wannan suna. Tun daga lokacin da ya aikata abin da ya aikata miki, ya fita daga abbanki. Wannan magana ce da muka shirya ta da ni da iyayenki da kuma shi kanshi Alhaji, domin ita kaɗai ce mafita.
Ba zan ƙi jin maganar ki ba, kuma ba zan bijirewa maganar iyayena ba. Amma abin da kuke faɗa, abin da ko a mafarki ban taɓa tunanin aikata shi ba.
Wannan ita ce hanya mafi sauƙi kuma mafi dacewa da muke ganin ya kamata mu bi. Domin mutane ba za su taɓa zagin Alhaji don ya aure ki ba, amma matuƙar mutane suka san cewa Alhaji ya yi miki fyaɗe har kin samu ciki, kin haihu, to lallai ki sani martabar gidanmu ta gama rushewa kenan. Don haka abin da muke gani shine rufin asirinmu da ke kanki ma gabaki ɗaya kenan. Sai dai kuma in bijire mana zaki.
Wayo ni duniya,
Ina daɗa jaddada miki ki sani cewa mu mun amince, sai dai in ke ce baki yarda da abin da muka faɗa.
menene yasa?
Na ji daɗi Rabi da kika bi umarnina har kika yi kwalliya domin mijinki.
Amma ina so ki share hawayenki. Kar ya shigo ya ganki kina kuka ki sa zuciyarsa ta soso. Alhaji! Alhaji! Ka shigo! A kansa a can Alhaji, kai ba sai ka zauna kusa da amaryarka ba. Ka ji tsoron Allah, Alhaji. Ka sani cewa Rabi amana ce a wurinka. Don haka kar ka bambanta tsakanina da ita. Domin dukkan muna a matsayin matanka ne. Yin wani abu kuma da ya saɓa ma shari'a, Allah Ubangiji zai yi fushi da kai, wanda ni kuma ba na son haka. Rabi, ki sani cewa da ni da ke yanzu duk matsayinmu ɗaya a wajen mijinmu. Ke ma matarsa ce ta halali. Don haka na so ki kwantar da hankalinki mu zauna lafiya. Duk abin da kika ga ya faru a rayuwa to muƙaddari ne, haka Allah ya ƙadarto. Bambanci ɗaya da za ki gani tsakanina da ke shine ni gaba nake da ke. Amma a shirye nake da duk lokacin da kika ga kina da wata shawara ko wani abu da kike so ki kawo kuka gare ni, insha Allahu a shirye nake da in share miki hawaye.
Hajiya, na tuba, ki yafe min. Me yasa ma ni Hajiya kuka ɗauko ni daga ƙauyenmu?
Za ki sa raina ya ɓaci, Rabi. Kan sake jin wannan maganar daga bakinki. Ango, zan tafi gida sai da safe.
Ki daina kukan nan haka, Rabi. Ki haƙuri ki share hawayenki. Komai kika gani na duniya muƙaddari ne, tunda kika ga Allah ya haɗa wannan al'amari, to akwai abin da yake nufi.
Haba Abba. Abba, wai wane aure zai ƙara a wannan shekarun nasa?
Wallahi ni kaina abu mamaki yake bani. Mu muna shirin yin aure, Abba yana shirin yi. Haba.
To ai sai ku kawo min aya ko hadisi wadda ta hana shi aure ko kuma ta hana tsofaffi yin aure. Sai mu gode ma Allah ai, tunda mahaifinmu ba a taɓa shaida shi da wata alfasha ba. Ba a taɓa cewa aikata wani abu mummuna a garin nan ba. Ni damuwa ta ɗaya ne kawai a maganar. Da ya zamanto har yanzu ba mu san wace ce amaryar ba, ba kuma mu san a ina aka auro ta ba, 'yar ina ce, shine damuwa ta.
Wallahi ni abin ma bai dame ni ba. Ba ma na son na ganta, gara ma da ya ajiye ta a can wani gidan ba a nan ba.
Wai su Umma har da raka shi. Ni wallahi inda ni ce ba inda zan je.
To ke asuwa, ni na ji daɗin abin da ta yi ai. Wannan shine ya ƙara tabbatar da cewa har yanzu abban muna ji da Umma. Sannu da zuwa, Umma.
Kun gani ko? Kun gani, wallahi Umma kuka take yi.
Anya amma ba kuka take yi ba ko anya? Bana ga idon ta ya ci ciko fa.
Ke, me ke shi kika koyi magana haka? To abin da nake so da ku sani, ba abin da ya shafe ku da rayuwar waɗannan mutane. Tun kafin su haife mu suka san yadda suke tafiyar da rayuwarsu. Su suka san yadda za su yi maganin matsalolinsu, saboda haka ba ruwanku da magana da su. Amma dai abin da cin rashin banza da rashin kunya ki har kin iya magana.
Shiga uku.
Rabi, yaya aka yi?
Kai yake yi, ni ma ban san me yake damun shi ba.
Hajiya, sai an je asibiti. Debi cikin shi ne yake ciwo, sai an yi scanning.
Yanzu likita dole sai mun je asibiti?
Ya dole sai an je asibiti.
Hello Alhaji. Eh to gashi nan dai wai sai mun je asibiti. Amin. Shikenan mu je likita.
Ai ba sai an je asibiti ba.
Yanzu sauƙi.
Rai ya yi halinsa, Rabi, sai dai ki yi haƙuri.
Eh? Ya rasu. Inna lillahi. Allah ya yi mishi rasuwa Alhaji. A gida kuma. Shikenan.
Asma kuɗi?
Ba na ruwa.
Abba, a gidan amarya za ka kwana ko?
Ke, ban sani ba. Shige su.
Umma, a gidan amarya zai kwana, kwana haka zai yi ko?
Ke, ya isa haka.
To kullum ina so in je gidan, Umma ce take hana ni zuwa.
To ke banda abinki, wa ya taɓa ganin ta a nan gurin?
Kin ga ko taimako take nema ba za mu taimaka mata ba idan ba mu san matar babanmu ba ce ko ba matar babanmu ba ce ba. Kawai.
Yanzu
Hada kai?
wa yanzu kun gama cin abinci ne kuke ta faman surutu? In kun gama kowa ya tashi ya kama gaban shi.
Kai, tashi mu je, tashi mu je.
A'a, ka je ka jira shi, ina da magana da zan yi da shi.
Kuma?
Shi kenan.
Sai ka fito, Abba.
Kin ga abin ki ko?
To, me kuma ya faru?
Wato duk shirin da muka yi ya tafi daidai yadda ya kamata, ba mu samu matsala ba. Sai dai akwai abu guda ɗaya da rage mana wanda kuma ya zama dole a yi shi.
To, me kenan?
Yana da kyau ka gabatar da Rabi a gurin 'ya'yanka domin su san matar da ka aura.
Gaskiya Hajiya, idan aka yi haka, to a zahirin gaskiya an gayyato matsala. Ke kin manta da cewa dukkanin yaran nan babu wanda bai santa ne.
Na sani Alhaji, amma ka sani cewa fa Rabi da abin da za ta haifa nan gaba dukkan su fa zuri'a ɗaya ne da 'ya'yan gidan nan, babu wani abu na bambanci. Matsalar da raba gidan nan za ta haifar nan gaba ta fi wacce muke ciki a yanzu. Shikenan kana ganin duk 'ya'yan da Rabi za ta haifa kada su san 'yan uwansu na nan gidan? Gaskiya Alhaji, ina ganin haka bai yi daidai ba gaskiya.
To shikenan. Yaushe to za a gabatar da su ɗin?
Ina ganin yau da yamma idan mun dawo daga aiki sai mu kwashe su mu je can gidan.
Kuma na tabbatar cewa abin ba zai musu ciwo sosai ba saboda abin ya kwana biyu har sun fara mantawa da ita. Don haka gwara mu je a yi ta ta ƙare.
To shi ke. Saboda haka ina so don Allah don Annabi idan muka je duk abin da kuka gani ina so ku yi masa kallo da ido irin na fahimta. Kar ku jahilci abu. Mahaifiyarku za ta yi muku bayani. Kuma dukkanin wata shawara kamar yadda kuka san yadda muke tafi da gidan nan. Ban zartar da ita ni kaɗai ba, da ita mahaifiyar ta kuma ka zartar da ita. Ina fata kun fahimta.
To abba, mai abin mamaki a aure? Ni yana ganin ba wata matsala.
Alhamdulillah. Ina ga sai ku tashi mu tafi ko?
Na hijabin. Nan ne gidan amarya. Don haka ku zazzauna a yi mata magana ta fito ko?
Gida ya yi kyau.
Akwai cancan kuma.
Ah, to kuma koma dai menene ku zazzauna mu ku jira.
Bismillah.
Salamu alaikum.
Alhaji, wannan ai Rabi ce. Ai Rabi ce.
Ban gane ba.
Ina so ku nutsu. Akwai bayani mai tsawo da nake so zan muku.
Amma wannan ai Rabi ce.
Umma, dama Rabi ba ta yi aure ba, nan gidan take aiki?
Rabi ita ce matan mahaifinku, ba 'yar aiki ba ce. Tun da jimawa, na san cewa Ahmad da kai Mujahid kuna son Rabi. To sai dai mahaifinku ya riga ku. A taƙaice dai wata rana da kanshi ya sanar min da cewa ba shi da ra'ayin ya ƙara aure, amma gaskiya yana son Rabi. Kuma inda zan amince, lallai da ya aure ta. Sai na yi tunanin duk yadda muke da Alhaji, amma har ya nuna min cewa lallai yana son Rabi. To tun daga nan na gane cewa son da yake mata ya fi naku. Sannan kuma na sake yin wani tunanin cewa kai Ahmad idan har ka auri Rabi, Mujahid bai aure ta ba, to shi kuma ba zai ji daɗi ba, zai ga ba a yi masa adalci ba. Haka idan shi Mujahid ne ya auri Rabi, kai Ahmad baka aure ta ba, nan ma matsalar iri ɗaya ce. Sannan na lura cewa ita ma Rabi ta ƙi amsa soyayyar ku ne saboda tana ganin ku dukkan ku ‘yan uwa ne. Sai dai babban dalilin a nan shine ni na fi so wa mijina ita a kanku, saboda na san cewa zan samu zaman lafiya da ita. Domin idan ya je ya auro min wacce ban san halinta ba, to gaskiya ban san irin zaman da za mu yi da ita ba. Saboda haka ne na ɗauke Rabi, na kai ta wurin iyayenta, na ce su ce muku ta yi aure. Daga baya na gaya wa Alhaji ya je ya nemi aurenta.
Da taimako na aka yi komai. Duk da dai cewa Rabi ta nuna mana ƙin amincewarta, sai muka roƙe ta. Daga baya kuma ta amince.
Amma gaskiya Umma, in dai haka ne kin yi son kai.
To ai babba babba ne. Na tabbatar da cewa ya Ahmad zai iya cin girma ya bar min ita.
Ya isa haka da Allah. Ni ina ganin gaba ɗaya mu ɗauki wannan al'amari a matsayin tamfar irin ayan nan ce da akan ce matan mutum kabarinsa. Ko ba haka ba ne? Ai sai mu gode Allah da Allah ya sanya Rabi ba ta yi nisa ba, har yanzu tana nan cikin zuri'anmu. Yarinya ce mai hankali, mai tunani, mai ladabi da biyayya. A rayuwarta ta duniya ba ta taɓa yin wani abu ba ba tare da ta nemi shawarar mahaifiyarku ba. A kullum tana ta ɗauke tamfal mahaifiyarta ce. Kaga wannan abun alfaharin shi ne dai ba a yi dai yi nisa da irin yarinya mai wa'annan alkhairai da tare da ita ba. Ni duk ba ma wannan na so karkar ba, inda na so ku karkata da hankalin ku ke karkata hankalin ku ba. A matsayina na mahaifinku ina ba ku haƙuri akan abin da ya faru. Kuma don Allah, kamar yadda na faɗa a baya kafin mu zo tun a gida, dama na riƙe ce ina so mu kalli abin da idon basira. To ina ba ku haƙuri don Allah, kuma ina so don Allah kar ku yi min kallon irin mutanen nan masu son kansu, ko ku a'a irin mutanen nan masu budurwar zuciya. A'a, mu ɗauki abin muƙaddari ne, haka Allah ya ƙaddaro kamar yadda na faɗi matan mutum kabarinsa. Ku samu wannan fahimtar juna tsakanin mu da ku. Hajiya, akwai abin da za ki ƙara ne?
Ina fatan dai dukkanku kun fahimci inda wannan maganar ta dosa, kuma babu wanda zai kama mu da wani laifi.
Kawai dai matsalar guda ɗaya ce, Umma.
Wanne ne shi?